Mu dama mun daɗe da faɗa wa duniya cewa ba wani ta'adar da 'yan matanmu suke, ai ba al'adar Bahaushen ba ce.
Ita ƙauyawa dai.
Ita ƙauyawa dai ɗin.
Wace al'ada ce?
Alhamdulillah, son zuciya ne. Ni kiran da nake so in ga mai girma gwamna, ya hana fati, ya hana ƙauyawa, ya hana Arabian night, ya hana mai duk, ya hana su wannan gayyar tsiyar da aka
As Moses Night Moses
gidansu. Duk ƙaniyanci ne.
A baya-bayan nan akwai matakin da gwamnatin Kano take ta ɗauka ta hannun hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, wanda al'umma suke kallon kamar gyara tarbiyyar Malam Bahaushe ce. Wadda wasu daga ciki akwai batun haramta bikin nan na ƙauyawa dai, akwai batun hana haska wasu fina-finai har sai waccan hukuma ta tantance su, baya ga fara tsaftace ko haramta saka talla na harkar tallan magungunan gargajiya da waɗannan da dangoginsu. Shin ya aka kalli wannan mataki na gwamnatin Kano a matsayinka na wanda kusan na iya cewa jagora ne ga al'ummar Hausawa, wanda kuma al'ummar Hausawa ake ƙoƙarin gyarawa zama?
Ɗan jarida kenan. To ai bara mu gaya ma wani abu. Hana ƙauyawa dai. Mu dama mun daɗe da faɗa wa duniya cewa ba wani ta'adar da 'yan matanmu suke, ai ba al'adar Bahaushen ba ce.
Ita ƙauyawa dai.
Ita ƙauyawa dai ɗin.
Wace al'ada ce?
Alhamdulillah, son zuciya ne. Tun daga shekara ta 1041 Bahaushe ya daina yin kwalliya da suwaita.
Mece suwaita, ranka ya daɗe?
Irin rigar nan da suke sawa kamar ta sanyi mai maƙure wuya, ta maƙure hannu, ta ɗame jiki. Tun shekara ta 1041 Bahaushe ya daina kwalliya da wannan. Bahaushe ya dawo, idan za su yi ƙauyawa suka ce sunan abun ƙauyawa, to ga kayan da Bahaushiya, 'yar Bahaushe take sawa. Muna saka gyauto da rigarsa, gyautar zani da gyautan mayafi, da kuma ɗan kwali. Ɗan kwalin ba irin wanda suke sa wannan ba, da gyautan zanin ake yin wannan abu. Da gyautan zanin ake ɗan kwali. Kuma in an yi, ai lulluɓe shi, lulluɓe jiki ake. Idan budurwa ce kuma tana ɗamara, amma rigar bata ɗame ta ba, burgujejiya ce, za ta yi ɗamara, za ta fita. Wannan ba al'adar Bahaushe ce, ba a yi ba. Kuma ɗaurin ɗan kwali ba irin ɗaurin ɗan kwali na da suke na marasa mutunci ba. A nemo kayan attaching nasu da suke sawa, kayan ƙarin gashi a sa, kaga ana zazzara ido, a ɗiɗɗiga wani aikin banza a fuska, ba irin wannan ake ba. Akwai kwalliyar Bahaushe.
Kwalliya ce fa, ranka ya daɗe.
Ba irin ta Bahaushe ba ce. Mu ai kwalliyar mu da kajal aka santa, da jakira ko da tozali.
Su wannan aro ta suka kenan.
San zuciya ne, ta Hausawan aka yi wa kwaskwarima. Mu ai so muke a cire boko. Yahuda sun kawo mana abin buna, mun haɗa mu da al'adar Bahaushe, an cakuɗa ana amfani da ita. Yanzu ɗanka bai san taga ba. In ka ce mai rufe taga can, yayi ta tunanin me zai rufe.
Haka.
Wai sai dai ka ce mai rufo window. Me ya haɗa mu da wannan kalmar?
Wayewa ce fa, ranka ya daɗe.
Ba a waye ba. Ba waye wacce ta samu masifa ba, yau ga gwamnan Kano ya hana? Ni kiran da nake so in ga mai girma gwamna. Baki ɗaya, baki ɗaya, tun daga kan me suke cewa alibidi da suka juya ta fati. Ba alibidi ake yi. Yanzu aka mai da shi fati. Mai girma gwamna ya hana fati. Ya hana ƙauyawa, ya hana Arabian night, ya hana mai duk, ya hana su wannan gayyar tsiyar da aka
As Moses Night Moses
gidansu. Duk ƙaniyanci ne. Idan ka auna lokacin da aka yi auren yayata, da ni aka je cin kai da ƙafa.
Shekara nawa, ranka ya daɗe?
Yanzu aƙalla shekara 52 ko da uku. Da ni aka je cin kai da ƙafa a kasuwar Kurmi. Muka je aka biyo ta Rimi, muka zo nan daidai gidan Shattima. Aka ɗan yi siye-siye aka taho.
Daga nan aka zo aka yi alibidi. Daga alibidi sai aka yi bikin ɗaurin aure. Sai wuni. Ana kamu, mun san kamu ana a sa ki a lalle, in a sa ki a lalle sai kin yi kwana 3 ne ko kwana 7 ne kina lalle. Kuma daga ranar fa ba wanda zai bar ki ki fito baki lullubi daga cikin gida ba. Ai an sa ta a lalle. Yanzu haka ake?
A'a. Haka za ta fito ma ko hijabi ba.
Alhamdulillah. Yanzu akwai wani sabon iskancin. Ni ina haska mai girma gwamna da shi wannan kanin nama a Abba Al-Mustapha.
Abba Al-Mustapha.
Kwarai da gaske, ga wani abu ni ma na ƙara haska musu. Pre-wedding.
Hotunan nan da ake na kafin aure.
Pre-wedding, eh, su. To lallai ilalla mai girma gwamna a hana pre-wedding, ya koma after wedding.
Ai bayan an yi aure.
Tunda turancin suke so. Sai su mai da shi after wedding, daga an kai ta washe gari ma su tafi su yi hotuna. Mai girma gwamna in ma goya ta zai a wajen hoton ya goya ta.
Haka.
Amma rashin mutunci da rashin kunya da rashin ta ido da watsar da al'adar Bahaushe da ake ya wuce zato. Allah ya saka Malam Tijjani da alkhairi.
Amin ya rabba.
Wallahi al'azim, duk wanda zai yi wata harka da ta shafi al'ada, dan Allah ya tafi gurin Malam Tijjani ya ce ni aure zan yi harka al'ada, ka gaya min al'adu guda 5 da zan. Wallahi muna da kai ni ya zo nan zan gaya mai guda 10. Wanda zai yi, wallahi mai girma gwamna da hukumar tace fina-finai mai iwa ma sai sun ba mu kyauta. Ya za a da mai da Bahaushe nusari soko wanda duk ba al'ada Bahaushe ba ce.
Haka.
Dan jarida, bari an gaya ma na abu.
Na ranka daɗe.
Ni da za a yi aure na, a filin ajo na an tara min kuɗi masu mutunci irin na da sun fi naira 150,000.
Shekara nawa baya?
Shekara 27. A filin ajo na da muka tafi Casani, na samu kuɗi duk gidan da na je na 'yan uwanmu ne gaisuwa sai an ɗauko wani abu abin, na samu kuɗi kusan 70,000.
A wancan shekaru.
A wancan shekarun. Sannan a al'adar Bahaushe, kowa ya san Bahaushe mutum ne mai alkunya da kawaici da kyakkyawar mu'amala. Amma an zo mana da lalacewa da rashin kunya da abin da bai daidai da al'adarmu ba. Bahaushe fa billahi al'azimu mu'amala yake daidai da karatun malam mai ƙawa'idi. Waya kifa inda armi. Amma yanzu ana so a lalata shi, wai a buge da al'adar Bahaushe, wai bayan wannan iskancin, wai har da kasuwar ƙauye. Wai a je garada maza su je balagaggu garadan banza garadan wofi su tafi gaban budurwa ta yi irin wannan shigar ta ƙauyawa. Wai a ce me kike mangwara naira 3,000 4,000 na siya ki sha, wai ta ɗauka a gaban maza mara kunya mara tarbiyya. Allah ka shirya mana batattun musulmi. Allah ka shirya samarin musulmi.
To Allahumma amin ranka daɗe. Da fatan idan wani abu ya sake tasowa za a sake ba mu irin wannan dama domin i zama an ci gaba da faɗakar da wannan al'umma kuma a tsaftace rayuwar Malam Bahaushe.
Insha Allah. Da yadda Allah duk lokacin da ku zo ƙofar mu a buɗe take. Allah ya saka kowa da alkhairi. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya.
Amin, muna godiya.
Assalamu alaikum.